أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تبلغنا بها أقوام خيرا وذوقا ذائقا أمر النبيين والمرسلين وعن عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك غافلا إلا ولاه ولا مبتلا إلا هداه ولا تكمل قدم السماء إلا كتبها. وتركنا بها ما دعانا أو سمعنا أو ألمتنا وهو به علينا كلما جئنا وأردنا وتركنا بها بدلا عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض. أقم بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المعدن والذات في بنظرة تأتي لنا بالزبر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Allah ya so za mu tashi aya ta 5 a cikin sura ta 76 a cikin surorin Alƙur'ani na haɗa da Fatiha, ita ce suratul Insani, inda muka fara daga farkon suratul Insani, farkon wato haɗawar na mutane, har zuwa inda muka kawo inda Allah madaukakin sarki ya yi mana bayan cewa innal labrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Allah ce innal abrara, hakika wato barantattu masu da'a kenan, masu biyayya, masu da'a ga Allah da duk abin da ya sa su su yi, duk abin da Allah ce su bari su bari, su ne masu da'a. Don ubarin taron baro na mai da'a, aw barin ko taron mai da'a na wa mutu da su ne masu biyayya. Allah ya ce waɗannan mutanen ya sharabu suna sha min kasin daga gidauniya, wato kuwa wannan gidauniyar ina'un, wato wani makai ne, wani ƙwarya ce, ina usulul khamri, ƙwarya ce ta shan giya. Wahiya wannan giyan nan biyu tana nan cikin wannan ƙwaryar. Wal murad, abin da aka nuni nan, wato min kamin, wato ta giya ce. Wato wal murad abin da aka min kamin da cewa da aka min kamin da nan, to ana nuni da shi tasmiyatul hali, wato ambaton alhali, wato mai sauka, duk mahalli da sunan abin sauka, abin da aka sauka gare shi, ma'ana sunan aka ɗauki sunan abin da aka sauka gare shi, wato aka ba abin da aka sauka, abin da aka sauka gare shi, abin da aka zuba giya shi ne gidauniya ko ƙwarya. To sai aka ɗauki wannan sunan da ƙwaryar sai aka miƙa wa gidauniya. Shi aka ce min kasin, kaga ko wato min kasin, ba ce min kamin ba, kaga ko sun ka sha min kasin da ne, wato nan gidauniya, amma ana nufin suka sha giya wanda a cikin gidauniya. Wannan ƙa'ida ce ta wasu giya, wannan ana ce Amma in ka tona wato abin da ya ta wato kamar kafur ne, ko kafur ne, amma yadda ya aljanna ba irin da ya mutanen duniya ba. Da ya ba abincin da kaka shawa, abin da ka shawa gani, sai a zo ba da abinci iri ne cikin gidan aljanna mai kama da iri ne komi, amma da ka taba ka taɓa tauna ɗanɗano ya canza. Eh, ina ba ta mai. Ainihin ƙorama, wato ainihin nan badal, wato badal badalina min kafurin wa min kafuran, min kafuran, cewa wa kafuran da aka ce min kafuran, ba ce min kafurin ba. Shi kuma ana nufin ana abin da aka nuna shi hikaya ne an lura. Fiya ra'ayatu, a cikin ta akwai ra'ayatu, warinsa, wato ƙanshinsa kai. Ya sharabu biha ibadullahi, ibadullahi bayan Allah, ya sharabu na sha wato biha daga wannan gidauniyar, wato ai ibadullahi auliya masoyan Allah suna sha min hadin gidauniyar nan, yufajjiruna, suna kwakwadanta, wato tafjiran kwakwada, suna shanta sosai, ya kuduna, suna janta, wato suna tafiya da ita har zuwa ubi zuwa ga dama min manazilihim, wato ga masaukai yanzu na gidan aljanna. Allah ya sa mu ciki. Yufuna bin nazari.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Waɗannan masu sha daga gidauniyar nan ba, wato su wasu waɗanda suke yufuna bin nazari, waɗanda suke suna cikawa da nazarin alwashi fi ɗa'atin lahi, don kai alwashi, ma'ana suka burin za su wa Allah ɗa'a sai su yi mai, ko kuma suka yi alwashi za su yi wani aiki na alheri sai su yi. Kamar misali, sun yi alwashi za su yi sallah, ko sun yi alwashi za su yi wata sadaka, ko sun yi alwashi gina rijiya, ko sun yi alwashi ba su yi mai mafita ba, to sai sun yi wata da'a ga Allah akan wannan alwashi. Waɗannan mutanen masu wannan sifa, masu wannan sifar su Allah karimi waya kawo sannan suna jin tsoron yawman, wani irin yini an gwada shi kira don ban tsoron sa, wani irin yini da ya zan ta da sharru mustaqira, yinin da ya zan sharru sharrinsa mustaqira, shi na mai watsuwa, mun da shi na watsuwa, shi ne irin da za mu. Sannan waɗannan mutane bayan wani sifa kuma har yau da sifar su wa yuqimuna da'ama, suna ciyar da abinci ala hubbihi, tare da sonsa, suna son sa su ba da shi. Ai wato a da'ama abinci, wato nan wa shahawatun duk da wato ala hubbihi, ai ala hubbi da'ami, da son abincin nan, wa shahawatun da ko da shahawat kuma duk da shahawat su suke yi gare shi, suna ciyar da shi ga miskinan miskini, wakilan, sannan shi ne miskin na shi ne talaka, wa yatiman, suna ciyar da shi ga yatimi, la abda, babu ba da gare shi, wa asiran, da kuma daurare, yani al-mahbus, wanda aka daure bi haƙƙin, saboda wani haƙƙi ne da biya, sai su ciyar da shi. Wannan ayar ta sauka ne akan mutanen gidan manzon Allah, shine wato ta sauka ne akan mutanen gidan Aliyu, Aliyu da Abi Talib da iyayensa, ta sauka ne akan su da matarsa Fatima, iyan manzon Allah. Wato Aliyu da Abi Talib ko suka waye gari da nan Da komi ba abinci, ba abin da sai ya fita, shi na shi na shi na sai ya faɗa wurin wani Bayahude. Bayahude ya ce to shi kan shi na da aiki, abin da zai shi ba shi, shi ba shi sai ya ce shi gwada ma, sai ya kai shi gona tai, ya ce shi mai ban ruwa. Ali bin Abi Talib ya kwana shi na ban ruwa. Har sahiya ta waye, bayan ya sahiya ta waye, ya cika mai alƙawari ya bashi sa'i dabino. Ko da ya taho gida ana jin yunwa. Sai aka kasa dabino, aka kasa, ina tunda aka kasa abin da aka bashi kashi uku. Sha'ir na, aka kasa sha'ir na kashi uku. Sai aka dafa kashi ɗaya. An dafa, an sa kayan marmari yana cike, yana tafasa, yana kukuda. Ya nuna ana batun a jisuwa. Sai dai wani mutum ya zo bakin garka. Sai ya sallama, ya ce, "Miskinukum, miskinukum. Miskinu ala babikum." Ya ce, "Ga miskinin nan talaka wanda bai da komai, ga shi nan bakin ƙofa, yana so a bashi Allah." Aliyu bin Abi Talib ce, "Fatima, ɗauka, ɗauka ki bashi." Sai ta kwashi abin da duka sai ta zuba. Sai ta yi. Sai aka ce, "To, dafa wani." Sai ta sake. Aka koma kuma. Ga wata riwaya, wani riwaya kan yi nuna. Aka sake aka ɗaya aka dafa. Bayan an dafa kuma ya nuna, ana batun a ci, an jisuwa, ana batun a raba ba kowa. Sai kuma wani ya fito ya sallama, yatimun ala babikum, ga maraye mara uba bakin kofar gidanku, yana so a bashi na Allah. Ali bin Abi Talib ya ce, "Zube ba shi." Na uku, sai ya sake kuma ya ce wannan sauran a kuma sake dawa shi, don a samu abin da ake don an galabaita. Shi ma an dafa, ya nuna, shi ko ga wani Bayahude, ba musulmi ne ba, amma an ɗaure shi bisa ga haƙƙi, ya wahala, ya ji yunwa, bai da abinci. Shi ma ya zo bakin kowace, ya ce musu, "Asirun ala babikum, asirun ala babikum." Ga ɗaurarre nan wanda a cikin matsuwa ya zo bakin kowace, suna zuwa ba shi tsoron Allah. Aliyu ya ce a zube ba shi. Wannan ƙauli, wani ƙauli ko an ce azumi na suka yi ɗauri, na azumi na ɗauri, sun yi azumi ta ɗauki, sun shirya. Aliyu bin Abi Talib ya samo abinci biyar, an kasa kashi uku. An shirya, an dafa. Lokacin buɗe baki ya yi, ana batun an kira, ana kiran magariba, ana batun buɗe baki. Sai dai wannan wato miskin ya zo ya bara. Aliyu bin Abi Talib ya ce a ɗauka a bashi. Ina masu cewa a kori masu bara? A kori masu bara. Ba wanda ya yi musu zamani ba, a kore. Kun ji wadata wa miskini. Sai Aliyu bin Abi Talib ya ce a bashi, aka bashi. Sun ka dage. Don azumi ya kai babu wani abinci, sai an riga an bashi. Sai aka wuce aka buge. Gobe aka tashi da azumi. Duk da babu abinci ya sai azumi. Ka a yi da yi wa kaza. Aka koma aka sha ruwa aka wuce. Maraice ta yi, lokacin buɗe baki ya yi, an ɗauko wannan na biyu, an dafa, an gyara, ana batun a ci. Sai ga sallama. Yatimun ala babikum, ga maraya na bakin kotu, yana buƙata a bashi na Allah. Aliyu ya ce a ɗauka a bashi. Kwana na uku kuma sun ka koma suka zarce da azumi. An yi shi ma ana batun a sha ruwa, an gyara wannan a ci abinci, sai kuma ga mahbusun asirun ala babikum. Aliyu ya ce a zube a bashi, aka ɗauka aka bashi. Sai ga aya, sai yabo daga Allah. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran wa yut'imuna at'ama. Sai Allah ya saukar da wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wani kauli an ce jaraba suna aka yi. Da wani kauli an ce mala'iki da aka turo don a jarabe su mutane gidan Annabi. To kuma suka ci jarabawa. Wani kauli aka ce a'a, mabukatan daina suka zo kuma aka ba Allah. La nuridu minkum jazaa, ba mu son godiya, ba shi ne sakamako ba ko wani lada, minkum daga gare ku, wala shukura, ba mu son godiya, shukuran bihi don ba ka shi illa kal ilal ko shukur ashkur. Wa hal takallamu bizalika? Shin ko sun yi magana da wancan na cewa ba mu son godiyar nan taku, mun yi saboda Allah ne? An koko alimallahu, alimallahu ne, Allah ne ya san wannan dutsen gare su, shi na ba za a lai Allah ya ko gare su yi da wannan kaulani an yi magana ne. Wani kauli an ce sun faɗa haka, wani kauli ta cewa Allah ne su da ya yi su da haka saboda sanin hali, saboda sanin hali, halin su haka ne yake, su yi ne saboda Allah, ba su buƙatar godiyar waɗannan mutane. Saboda haka shi na Allah ya bai shi. Allah ya ce inna nakhafu min rabbina.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Allah ya ce inna nakhafu, wato waɗannan mutanen sun ce su yi wannan abin na ba su buƙatar wato godiya ko wani sakamako, sun yi wannan ne kawai saboda tsoron Allah da tsoron wani ne da za a haɗuwa da shi mai tsanani. Ina inna haƙiƙa mu nakhafu, muna tsoro wato min rabbina, daga Ubangijinmu, muna tsoron yawan wani irin yini, abusan girkakken yini, ma'ana mai tsanani, wannan yini akwai waya cikin sa, wato yinin da ya ga takarahul wujuhu, fuskoki ga kirkewa fiha a cikin sa. Ai wato muna tsoron wato wannan yini, wa abin da aka nan karihul, wannan yinin karihul manzari, wato mai mummunan wato yini da wanda ba shi da kyau gani. Allah ya kiyaye. Lishi da don tsananin sa, wannan yini akwai tsanani. Yawma wato tadha'u kullu murdi'atin, lokacin tadha'u kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azab Allah shadid. Wannan yini ba akwai tsoro, akwai ban tsoro gare ni ba. Akwai ban tsoro. Abin da duk ya sa mace ya jaririn ta da kaba goyo ta ɗauke shi ta yi jiwa shi ta kai ne, wannan yini ba ƙarami ne ba. Yinin na akwai ban tsoro gare shi. Abusan wato mai tsanani, ƙamɗarira mai tsanani, shadidan shi ne mai tsanani zalika cikin wancan ba. Allah ya ce fa waqahum Allah, su ko waɗannan bayin Allah ya tsare su sharra zalika al-yawm, sharrin wannan yini. Wa laqahum, kuma Allah ya ba su, a'tahum, Allah ya ba su nadratan, wato kyaukyawa, kore kore, wato hasanan kyaukyawa, wa ilatan, wato haka nan da haske, fi wujuhihim, a cikin fuskokinsu. Ranar yinin da ake tsaye, amma su nan in sun tashi da ganin fuskarsu tana walƙiya, tana ƙyalƙyali, har ma in sun fita hau siraɗi, wannan fuska ita ka gwada musu, ita hanya, ita sa su ga hanya. Wa sururan, da farin ciki. Wa jazahum bima sabaru. Allah madaukakin sarki ya sakanka musu bima sabaru, sababin hankurinsu, bisa sababin hankurinsu, alal ma'asiyati, ga sabo. Sun yi hankuri ba su saba wa Allah. Wato ya saka musu sababin hankurinsu, ya saka musu da jannatin aljanna. Wato ya saka musu da jannatin aljanna. Wato aljanna aka kuma, wato da suka shiga aljannan nan, wa harira kuma ya saka
بأكواب كانت قواريرا من فضة قدروها تقديرا.
Allah madaukakin sarki ya ce muttaqina, wato cewa fa waqahu Allah sharra zalika al-yawm wa laqahu nadratan wa surura wa jazahu bima sabaru jannatan wa harira. Muttaqina fiha, suna cikin gice fiha cikin aljanna. Haka wani na ga marfu'in daga marfu'i na adanta ruwa ɗin nan al-muqaddara bi kaddarawa, suna cikin gice alal ara'iki, wato akan gadaje na mulki, wato asururu gadaje na mulki lil ijari a cikin, suna cikin labulai, wato don shi ya matsayin yadda da sai a ce yadda, amma yanzu ba ce labulai, wato shi garin nan an kewaye shi da labulai, in ba wanda a cikin ɗan daga ba, ba ganin abin da a ciki. Kina da cikin zama ne sai jin daɗi, ban jin zafi, ban jin sanyi, ni'ima ɗaya wanda yake so ya gaji. To wannan wa qala Allah shar zaka ne wannan nan wanda ka so Allah ya tsare shi, wato sharrin wannan yini. Akwai inda Imam Al-Qurtubi ya kawo wani hadisi a cikin bayanin abin da ka tsare da mumini daga tsoron ranar tashin alkiyama. Shi ne abin da aka yi daga Abdullahi daga Abdurrahman bin Samurata. Ala ya ce tare da alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya fito cikin mu za ta yi wani ne wala alhalin mu fi masjidil Madina, muna cikin masallacin Madina. Wa qala, sai manzo Allah ya ce inni ra'aytu al-bariha adama, jiya na ga abin mamaki. Suka ce mina na ya Rasulullahi? Manzo Allah ce ra'aytu rajulan, na ga wani irin namiji min ummati, daga cikin al'ummata, ja'ahu malakul maut, mala'ikan mutuwa ya zo mai, wato ya kabila domin su karɓi ruwa huransa. Wa ja'ahu birru walidayhi, sai da'a ga mahaifinsa suka zo wurinsa, warar da ruwan suka tunkuɗe mutuwar nan gare shi, suka hana mu mala'ikan mutuwar nan ya ɗauke da ni. Da'a ga mahaifi, in ji manzo Allah. Manzo Allah ce sannan wani aikin rajulan, na ga wani namiji shi kuma min ummati, daga cikin al'ummata, wato ƙarfi suna alaihi azabu, an shi ne mai azaba, wato ƙarfi suna alaihi azabu, an shi ne mai azaban kabri. Wa ja'ahu wudu'u, sai mun ga arwalla sai ta zo, wannan kadahu arwallan nan ta tsawato shi min zalika, daga wannan azaba. Wa ra'aytu rajulan, na ga wani shi ko min ummati, daga cikin al'ummata, a wani hadis da hashaku shayatin, wato shekaru wato sun kewaye shi su shagaltar da shi. Wa ja'ahu dhikrullahi, sai zikirin Allah ya zo musu da alamar da zikiri, fakan nasa sai ya tsawato shi min bai ga waɗannan shekaru. Wa ra'aytu rajulan, kuma na ga wannan shi ko min ummati, daga cikin al'ummata, har daura shakku mala'ikatul azab, mala'iku azaba sun kewaye shi suna faɗan su ci gaba da azaba. Wa ja'alu salatu, sai sallah ta zo mai wa taqadatu, sai ta tsamo mashi min ainihin ga hannuwansu. Wa ra'aytu rajulan, kuma na ga wani shi ko min ummati, na al'ummata, yalhadu, kina harhaniya a ƙashin ɗaukar da kishirwa kamar ta gaje shi. Kullama warada haulan, ko shi ta so da ƙorama ya sha ruwa, muna minhu, sai a hana shi, a kore shi. Wa ja'ahu siyamu, sai duka azumin sa ya zo, fasaqahu, sai ya shafe shi, wa ruwa ya kwada shi. Wa ra'aytu rajulan, na ga wani shi ko min ummati, na al'ummata, wanda biyuna, na ga annaba qu'udan suna zaune hirkan khilakan ko kalkan kalkan, wato sun kewaye kewaye. Kullama dana, ko shi ya kusata lihilkatin Kewaye nasu wurin da sai a kura ta kai daga da nan ba nan kake ba. Waja abu ihsanuhu, wanka ne ya zo masa min janaba janaba. Fa ka da biyadi, ya kama hannunsa, fa aka da ya zaunar da shi ila da bi zuwa kusa da rai manzon Allah. Saboda haka mutane a kyautata wankan janaba. Wala ya kula da ranar namiji mai umarci na daga cikin al'ummata bai da ya kai zulmatu, gaba ne ga wani tsananin duhu, wa min kalbi baya ne zulmatu, tsananin duhu. Sawa bisa ya duhu. Wa min kalbihi zulmatun, na ga bayan tsananin duhu, wa an yaminihi zulmatun, wajen da masa duhu, wa an shimalihi zulmatun, wa min fawqihi zulmatun, wa min tahti, wato wa min tahtihi zulmatun, wa huwa mutahayyirun fiha, shina mai ɗaimuwa, ya kasa yi gaba, ya kasa yi baya. Wa ja'ahu hajjuhu, sai hajjin sai ya zo masa, wa umratuhu, da umarsa, wa sakar jahu, sai suka hiddai min zulmata, da wannan duhu, wa da kalahu, suka shigar da shi fil nur, a cikin haske. Wa ra'aytu rajulan, na ga kuma wani namiji na ummati, na daga cikin al'ummata, ya yukallimu almu'minina, shina wa mu'minai magana, wala yukallimunahu, ba su karɓa mai. Wa ja'alu silatur rahimi, sadar zumunta ya zo mai. Wa qalat, sai silatul rahimi ya ce, ya ma'ashar mu'minina, ya ku jama'a musulmi, kallimu, ku magana da shi wa innahu kana wasilan lirahimi, ya ga mai sadar da zumunta. Wa kallamuhu, suka yi magana da shi, wa sabahu, suka yi ban hannu da shi. Wa ra'aytu rajulan, na kuma ga wani namiji min ummati, na daga cikin al'ummata, yattaqi, wato yattaqi, shina tsoron wato wahdan nari, wato ruwan wuta, wa sharara, da sarƙaƙin wuta, wato shina kare kariya, yattaqi, shina kare wahdan nari, wato ruwan wuta belaka da irin goron da take yi, wa sharara, da sarƙaƙin da na ta kare kasuwa, shina kare ta yadi da hannunsa a wajen daga wuskarsa, shina sa hannu shina kaɗewa yana nan hannu wajen hannu sarƙatu, sai sarƙa ta zama masa wasarar ta zamo sitirar shamaki ala wajen yin huskarsa, wa zillan, kuma ta zama inuwa ala nasi a kansa. Wani aka rajulan, na kuma wani namiji min ummati, na daga cikin al'ummata, kad aka zarhu zabaniyatu, wato mala'iku zabaniyawa masu ƙarfi sun kama shi, sun kulle makamin ta ko'ina, sun kama shi sun ɗaɗɗaure. Wa ja'ahu amruhum bil ma'ruf, horo ne ga sanar ne ga shari'a wa'azinsa, wala ila ta sanin munkari ya miki wasan kadahu wannan kadahu, sai suka ɗagato shi min aidihim, da hannuwansu, wa adakalahu, suka shigar da shi ma mala'iku rahama, tare da mala'iku rahama. Wala aka rajulan, kuma na bar namiji min ummati, na daga cikin al'ummata, ja'iyan, shina jasiyan, shina gurfane ala rukbatayhi, akan goyinsa, bainahu wa bainal lahi hijabun, tsakani ne da Allah akwai babban hijabi. Wa ja'ahu huzul gobi, kyauta ma halinsa ya zo, wa aka da biyadi, kama hannunsa, wa aka da hu ala ya shekar shi wurin Ubangiji. Wala aka rajulan, manzo Allah ce na ga namiji shi ma mai ummati, na daga cikin al'ummata, dan kada hawa sabibatu min qibal shimalihi, wato sahibatu ta daga su aiki, kada hawa ta sun ko min qibal shimalihi, ta jaha huta, ma'ana za su ga hannu hagu. Wa ja'ahu qawmun min Allah, tsoro ne daga Allah ya zo masa, wa kaza, sai kame sahibatu ta kadar tashi wata Allah ya sanya ta fi yaminihi, ga hannun masa. Amma wani cikin kamahu bi yaminihi wa fi shadrabiya. Saboda haka sai aka ba da ta ga hannun dama. Wala aka rajulan, na ga wani namiji min ummati, an kafa mizanuhu, wato sikelin sana'o ya yi dan sai ya bai da nauyi, ma'ana ya sanare ya yi dan rashin nauyi ƙarin jari. Waja'ahu afraduhu, wato waja'ahu, wato afraduhu, kwaikwayensa suka zo masa. Wa Zalika, daga wannan wamala ya shuɗe. Wa ra'aytu rajulan, na kuma wani namiji, min ummati, na daga cikin al'umma na, hawa ya sunkuya zuwa fada da nar cikin wuta. Wa ja'ahu dumu'uhu, hawayen suka zo masa, allati hawayen nan kana bukaha, da yanzu kukan ta kasance min khashyatin lahi, wato na tsoron Allah fi duniya, cikin duniya, wata ga ta fitar da shi nan daga wuta. Wa ra'aytu rajulan, kuma na ga wani namiji min ummati, na al'umma ta, qa'iman tsaye, ala sirati, akan sirati, yar'udu, shina makarkata, kama tar'adu sa'afata gari, kamar wani ainihin takarda ko kuwa ce kaba, dan kaba haka, ganga mai kaba, shi a sa ganga mai kaba, shina makarkata firihi, wato asirin da ainihin iska mai ƙaramin ƙarfi, a ce guguwa da ta bugo, kana ganin da kaba na haka tana raba ganga. To haka ne kaba yake daga sirati, a washe waƙa. Wa ja'a husnul zanni billahi, to kyakkyawan zato da Allah ya zo masa, ta'ala madaukakin sarki, fasakkana ne da tahu, ya na farko dai, wato ya kawatar da tsoron nan nashi, wa mana sai ya buɗe, ya ƙetar sirati. Wa ra'aytu rajulan, na ga wani namiji, min ummati, na al'umma ta, ala sirati, akan sirati, ya duhu, shina makarkata saboda tsananin tsoro a yaɗa wani lokaci. Wa ya duhu, ya zura, ya zabura, ya zabura, ya sabu, a lura, ya sabu, wato ya sabu, shina jan gindi a yaɗa wani lokaci. Wa ya ku, wato shina, wa ya ku, shina ainihin shi ma dai duk abu rana, shina jan jiki a yaɗa wani lokaci. Wa yata'allaqu, wato shina ratayuwa a yaɗa wani lokaci. Wa ja'athu salatu, sai sallar ta zo, salatu, sallar ta zo, salatu sai zo alayya gare ni na salatu annabi. Wa akhadhat bi yadihi, sai ta kama hannunsa, wa iqamatuhu, da kuma iqamarsa, wa bana. Wa akhadhat bi yadihi, ta kama hannunsa, wa iqamatuhu, amma ya ce wa iqamatuhu, ta tada shi, wa bana ya shuɗe, amma da wa iqamatuhu sa sai a gyara shi jama'a. Wa bana ya shuɗe ala sirati, akan sirati. Wa ra'aytu rajulan, na ga wani namiji, min ummati, na al'umma ta, intaha, ya tuƙe ya kai, ila babil jannati, zuwa ƙofar aljanna. Gashi ya kai ƙofar aljanna shiga, amma ukul wa ukul katala ba. Sai aka kulle ƙofofi duna, matan an shiga, shi to shi shiga sai aka kulle bai shiga ba. Wa ja'atu shahadatu an la ilaha illallah, sai shaida an la ilaha illallah ta zo masa, fa fatahat, sai ta buɗe arba ƙofofi lahu gare shi, kullaha, dukkan su, wa adkhalathu jannata, shigar da shi aljanna. Wannan shine ƙarshen hadisin da Imam Qurtubi ya ambata. Waɗanda abubuwa wai su ne a maganin tsoro ranar tashin kiyama. Duk wanda ka son Allah ya tsare ka tsoro ranar kiyama, shi kiyaye waɗanda abubuwa duka. Allah ya ce muttaki'ina, shina kishingiɗe, ma'ana shina da nan, halin min marfu'in, halin ruwa, al-muqaddar, abin kaddarta, fiha, a cikin aljannan nan, alal ara'iki, shina kan gadon mulki, a surur, wato karagogi na mulki, fil hijari, a cikin ainihin labule, ya la yarawna, ba su gani, wato cikin ta, ma'ana la yajiduna, ba su jin, wato halin hali na saniyatu na biyu, fiha, a cikin aljanna, ba su jin shamsan, zafi, ko kuma rana, wala zamhariran, bare sanyi, ko kuma wata, da ma'anar waɗanda don dama zafi ba rana ta kawo shi ba, sanyi ba wani wata kawo shi. Ai la harran, babu zafi, wala bardan, babu sanyi. Wa qila, an ce az-zamhariru al-qamar, wa hiya wali'atun mai haske, min ghairi shamsin, babu rana, wala qamar, babu kuma wata. Wadaniyatun alaihim zilaluha, zilaluha inuwoyin nan na aljanna, wadaniyatun suna kusa, wato qaribatu suna kusa, akan muqaddimina ala mahalli la yarawna can, ai wato ghayr ra'ina, ba suna masu ganin su ba. Alihim, suna sama minhum, zilaluha inuwoyin su, wato aliyu, wato suna kusa, aliyu suna sama minhum gare su. Alaihim da ko alaihim.
Zilaluha inuwoyin wadaniyatun zilaluha. Zilaluha inuwoyin su wadaniyatun zilaluha. Da ruwa ne ko? Wadaniyatan, wato zilaluha, wala zamhariran wadaniyatan alaihim zilaluha. Zilaluha inuwoyin waɗannan itace na aljanna. Wadaniyatan alhali suna kusa, qaribatan, wato suna kusa, akan ala mahallila yarawna aljanna. Ai gaira ra'ina, ba suna masu ganin su ba, suna kusa alaihim gare su, ma'ana suna kusa minhum gare su. La, wato ana nufin zilaluha ɗin nan, ana nufin shajaruha, itacen nan na aljanna. Wa zullilat qutufuha, qutufuha abin fiyasanta, ma'ana ƴaƴan itacen nan, wa zullilat an kusata su, wato tazlilan kusatawa, wurin ne an kusata simaruha ƴaƴan itacen aljanna. Wa ilaluha qa'imu, wanda tsaye na kakarsu, wal qa'idu, na zaune na kakarsu, wal muttaki'u, na kwance na kaka. Wa yutafu alaihim, wa yutafu alaihim bi aniyatin, sannan kuma duk ƙarin ni'ima ga 'yan aljanna masu wancan sifa, hakan ne yanzu muna ɗa ma'ana bihi miskinan wa yatiman wa asiran. To duk sifofin irin daɗin da Allah zai ba su cikin aljanna, shina daga cikinsa wa yutafu alaihim, wato fiha bi aniyatin min fiddatin wa zahabin. Wa yutafu alaihim, sannan ana kewaya alaihim gare su fiha cikin aljanna bi aniyatin, wato da ainihin wato kwaccai min fiddatin na azurfa, wa aka kofuka a ƙadahin kofuka bila urwa waɗanda ba su da hannu na kofi, irin kewayen kofuka nan na ni'ima, kanat qawarira da suka zama na ƙarau, qawarira na ƙarau min fiddatin na azurfa, ai annaha cewa su min fiddatin na azurfa na yura ana ganin batinuha cikin su min zahiriha daga bayan su. Kan da kamar ƙarau, haka da waɗannan kofuka suke, kofukan aljanna, kofukan da suke ƙaddaruha taqdiran, waɗannan ƴan masu kewayen nan, masu yin wannan masu kewaya, ƙaddaruha sun gwargwaje waɗannan kofuka. Abin da aka bi kowane kofi an samu abin sha daidai wa wanda kuka sha ba shi ragawa. Daidai wanda ka sha daidai ya wadatar da kai. Shi an kaddara waɗannan sun gwargwaje su bayan a ƙa'idun masu kewaye su da su sun gwargwaje su takadiran gwargwajewa ala qadari riyi sharibiha, gwargwadon ƙoshin masu yanzu. Min gairi ziyadati, ba ta daɗi ba, wala naqasin, babu kaza. Wa zalika wannan aladdu sharabi, shi an mahi daɗin abin sha. Kana buƙata dai a ɗebo ma daidai wanda ka shanye kuma ya ishe ka. Ba ka da ƙari. An lura ko ba ka raga ba. Kaga an kai ma daidai da kai, ba za ka yi zuwa ba, ka ga daidai da kai, ba ka sha shi wuce cikin ka. Sannan kuma ba ka raga shi lalace. Ila ya dai ta duk ta nuna faranta cikin 'yan aljanna. Sannan wa yusqawna fiha.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Allah ya ce wa yusqawna, ana shayar da su waye fiha cikin aljannan nan. Ka'san gilaunu, ai kamar giya, yadda dama an ce an yi ilaƙin kasu ɗin da giya. Kana mizajuha, giyar da ta zan, wato abin gaurayawa ta ba su gano, abin da aka gauraya da shi, kana ya zama zanjabilan zanjabilu, ma'ana citta abu, ko kuma citta mai yatsa. A wannan kama ne kawai. Ka san citta daɗin sha gare shi, musamman ga Larabawa, ko makoshin ka ya riƙe, da ka zo ka sha shi, sai ka ji ya saki. To shi ne aka kawo, dama ana kawo mutane, a kawo musu kusa abin da suka shawa, sai a kusa ta musu da shi cikin aljanna. Kaga an kawo ma abin da kake so da gani shi na, amma da ka sha ɗanɗano ya canza. To kamar wannan ne. Wanda za ta, kan za ta zanjabilu. Wato zanjabilu shi ne abin garwaya su, zanjabilu shi ne citta abu. Citta abu ko kuma citta mai yatsa. Ainan ƙorama, badalun min zanjabilu ɗin nan. Wato fiha tusamma salsabila, tana nan cikin aljannan nan. Tusamma da aka ambata wannan ƙorama salsabilan, salsabila, ma'ana ruwan daɗi. Yani Da manshur wanda aka watsa, wato min shirkihi daga silanin, za ka ce wai lu'ulu'i na wanda shi yana cikin tsakiya ya kaɗe, ka ga sai tuwa ne gaba ɗai to haka aka gani su. Har koko min sarabihi, koko lu'ulu'i da ka gani a cikin kumbarsa, ka san lu'ulu'i an ka ɗebo cikin ruwa, cikin aka buɗe kumbarsa, to sannan iya ka kyawu kenan. Eh, wa shi a hasan minhu, shi an bai kyawu gare shi fi gari zalika cikin wancan wani wancan ka. Wai da ra'ayi san mala'ika, Allah ya ce wai da ra'ayi idan kaga san mutanen ka ai wadatar ru'yata, wato ka samu wato a ru'yata gani min ka daga gare ku a cikin aljanna. Ra'ayta Allah ya ce za ka ga jawab idza jawab idza za ka ga ni'ima, wato ni'ima la yusu wanda ba a iya ainihin su mata, wa mulkan da mulki kabiran babba, wasi'an babba, la ga ya babu ya kala wurin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce adana ahlul jannati, adana ahlul jannati manzilatan, wato mai karanci wanda ya kowa mai ƙaramin masauki cikin aljanna, wanda ya san shi na dibi a cikin mulkinsa masiratu alfani, wanda yake yana dibi gida ne, faɗin gida ne na shi na kai ne da iya shekara 1000, da iya ta shekara 1000 ita ce wani gidan ƙaramin ya aljanna kenan wa ƙaramin ya aljanna kenan. Kuma gidan gana shi duk tsawo ne, kuma Allah ya ba shi shina ganin har iyaka ne, shina ganin ciki ne, shina ganin bayansa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan nan akwai mulki babba. Sannan bayan wannan kuma yana da cikin abin da Allah zai ba su ya aljanna, Allah zai ba su wani irin, za a sa musu wata riga ta kambi da hula ta mulki, wanda duk wanda ya gane su sai ya girmama su, kowa gane su ya girmama su. Ya aljanna kenan, in ji manzo Allah. In ji manzo Allah, tahiyar shekara 1000 da aljanna ƙaramin su, ƙaramin su. Ba na sha bayan ba bayanin sai na baka Siddiq ba, akwai wani tsuntsu gidan aljanna wanda tun da Allah ya halice shi, wannan tsuntsu tun da Allah ya halice shi abin da aka rai yake 600,000, tun da Allah ya halice shi yake dubu ta motsawa. Shina roƙon Allah dai, Allah dai shi ba shi iko shi yawata gidan aljanna, shi take kewaye aljanna, shi kewaye ta, don shi ke kira ke kewaye aljanna. To shi na nan sai ya samu ijaba, Allah ya ce an ba shi dama ya kewaye aljanna. Sai ya kama ya tashi ya gudu, tun shi na gudu da ya kai kai biyu, har yayi da huɗu, har yayi da takwas, har yayi da 1000, har yayi da 10,000, har yayi da 100,000, har yayi da 200,000, har yayi da 300,000, har da 100,000, har yake da 600,000. Dukkan su suka yi aiki, kowane su suka yi aiki, suka yi aiki, suka gaji, ya faɗi ya suma. Bayan ya faɗi ya suma, sai ya ji hatimi, an ka ce mai ai gudun da kai ba magana aljanna kai ba, ko gidan Abubakar ba kai ta ba. Ko gidan Abubakar ba kai ta ba. Wannan Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya aljanna, sannan wanda aka ba cikin ya aljanna a sani, wato kullum safiya sai ya ga Ubangiji ne akalla sau guda. Dan aljanna wanda aka babba kullum sai ya gana da Ubangiji akalla sau guda. In ya kai koli koli so biyar zai gana da Allah kullum. Dan aljanna. Saboda haka a kyautata aiki, Allah ya sa mu dace. Wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Aliyahum siyab, aliyahum siyab, siyab sundusun, wato siyab sundusun, wato tuwahi alihim, wato babban kenan. Wa lakum ala tafiya a ce aliyahum wa kabarin mutane ba da, wato kabarin labarin mutum na wancan siyabun ita ba shi ya baya ba, wato siyabun aliyahu, kaga ko siyabun aliyahu, saman su akwai tuwahi na sundusu. Wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a kuma bi sukunin ya'i, da sukunin nan na ya shine mutarwa kenan. Wa ma ba da kabar kenan, wato alihim siyab, alihim saman su siyabun akwai tuwahi. Alihim siyabun sundusu, kaga alihim da mutarwa, siyabun sundusu dan kabar mutarwa. Siyabun sundusu tuwahi na alhariri, hariri wani alhariri kudur mai kyau kore kore, bin rawi da rafa kudur ko kudurin wa istabraqi da istabraqu bil jabr da jarra, magani da abin da aka ce istabraqu, magani da abin da ya kauri Na kilishi ina inda aka sarauta ko mulki za a ga shi da wani kafe wanda in ka taka sai ka ɗauka tana shigewa. To shi aka ce wa kilishi. Eh, sai ka ji aka ka da tana shigewa saboda ya yi tsawo, ya kauri, ya kauri. To shi aka ce wa dibaji. Amma wannan ɗin namu, amma wannan kama ne kawai na aljanna, sai aljanna gani fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara bi qalbi basharin qat. Eh, idan aka ji manzon Allah. Wa huwa shi dibajin nan albadai shi a ciki, cikin shahida, wato cikin shahida, cikin tuwaye kamar haka. To daga cikin nan shi ne dibaji, wato wasu dusu shi ko wani alhariri a sahari, shi ko shi ne baya, shi ya fashe hida. Wa fi qira'atin, wato akasu sun koya ma kira abin da aka faɗa fi ma a cikin wa fi qura, a cikin wata qira'a ta yau ma da raba su zuruga raba alihim da kunur da su duka da raba. Wa fi qura bisa da ba da kullun su shi ma kunurin da sundusi duk a yi musu jarra. Wata kira'a wa hullu asawira, ai musu kawa ta mutane bandagai min billatin nazurfa. Wa fi mawlidin akara, a cikin wani kuma bagire min zahabin da zinari, wato li zahabin don sanarsuwa bi annahu cewa su waɗanda ya aljanna kan yuhullu yahuluna suna kawa min qadai ga nau'in ga juma'a gaba ɗaya, ko wa huwa riga ko daban daban suna yi da gaba ɗaya, suna yi daban daban, ma'ana suna sa wanga da wanga, su sa wanga, su sa wanga, su ɗaura wanga sama, su ɗaura wanga ƙasan wanga, ko su sa wanga yau, wani lokaci su sa wanga. Wasu ɗahu rabo ubangijin su ya san da su sharaban abin sha da hura mai tsarki, mubalagatan mai sa matuƙa fi da harfi wi da harfi a cikin ƙarfinsa, wanda za wati da kuma tsaftarsa, bi khilafi kamar duniya, da sabanin iya duniya ba irin wancan dama. Allah ya ce inna hada hakika, inna hada na'ima, hakika wannan ni'ima kana lakum jaza, ya zama sakamako gare ku, wa kana sa'yakum mashkuran, aikin ku ya kyau, inji Allah. Wanda Allah ya ce ma aikin ka ya kyau, abu yayi. To alhamdulillah, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada.
Assalamu alaikum. Kafin gaba tambaya, da Allah muna roƙo ga masu aiko tambayoyi. Tambaya abu ne mai muhimmanci saboda a fahimci abin da aka so a fahimta. To da Allah shi kuma kan zai rubutu, Allah ya samu wanda ya kai rubutu shi rubuta abin da ya kamata wanda aka fahimta ne. Sannan kuma ya tambaya mai ma'ana don Allah. Makaranta ce mai inda aka so a yi tambaya mutane su fahimci abin da aka yi tambaya. Ga wanda wata takardar mace ta ko namiji ya ce, "Assalamu alaikum, Allah gafarta malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah gafarta malam," ya ce mamata ko kuma shi ya ce mamata ta rasu. Ina gaba ina yi mata azumi. Za ba ka tambaya kamar mama ta rasu. Bin ta azumi aka koko?
Ai duk ɗaya ne, an fahimce ka. Tambayar daidai ta.
Za a mata azumi ko bayan iyawa? Sannan muna roƙon addu'a, a yi mana addu'a Allah ya shirya.
Mu ga mazhaban mu ta Malikiya ba a niyaba. Ga mazhaban mu ta Malikiya ba a niyaba ga azumi. Wanda hadisin ko wanda yake shiga azumin nafila ko azumi na alwashi. Amma mu ga mazhaban mu idan mutum Allah ya mai cikawa bai kare azumi ba, ba ka ranka mishi, sai dai ka mai addu'a. Kuma abin da muka yi daidai, masu roƙon addu'a Allah ka biya bukatun ka biya nasu. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ka yaye muna. Allah ka gafarta muna. Allah ka gafarta mu uwayenmu. Allah ka gafarta mu malamanmu. Allah ka gafarta mu dukkan musulmi. Allah ya Allah muna roƙon uwayen mu suka samu ga wannan tafarki, Allah ka saka musu da alheri. Allah ka haɗa su da maka. Allah ka haɗa su da maka. Wanda suka gabace mu, Allah ka sa su cika da imani, Allah ka sa su aljanna. Wanda Allah ya kuma Allah ka sa su cika da imani. Allah ka ƙara musu albarka, ka biya bukatun. Saka musu da alheri. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu kamar zaman lafiya ce. Kullum da musu kula cikin Allah ka muna maganin su. Allah ka kawo da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu, musamman wannan jiha ta mu, Allah ka kawo da zama lafiya. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, masu gurin su kawo da fitina ciki, kawo da yaƙi, kawo da rabuwar kai da rashin haɗuwa. Allah muna roƙonka su haɗa mu da abokan zaman mu. Allah muna roƙonka, Allah ka muna maganin su. Allah ka muna maganin su. Allah wanda suka so mu tarwace, Allah ka ƙara haɗa mu ka tarwata. Allah muna roƙonka da suka so mu karkace, Allah ka haɗa kanmu ka barkata. Ka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka kusa mu tarwace, Allah ka raya ka samu kuma ka roƙe. Ka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka biya bukatun mu zahiran wa batinan. Ya Allah ka biya bukatun dukkan musulmi. Yadda muka taru nan da dukkan mu, mazan mu da matan mu, yaran mu da manyan mu, dukkan mu na da buƙata. Ubangiji Allah ka biya mu bukatun. Allah ka biya mu bukatun mu gaba ɗaya. Bukatun mu na alheri Allah ka biya mu su duka. Da sharri kuma Allah ka wajen mu alheri ka biya mana. Don albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah wannan shugabanni da ba mu cikin ƙasar mu, Allah muna roƙon Allah ka ba mu zama lafiya. Allah muna roƙon Allah kada ka bar su ribara. Allah kada ka bar su ribara. Allah kada ka bar su ribara. Allah muna roƙonka Allah alƙawarin amana da ka ɗora musu, Allah ka musu arzikin sauƙi ta. Allah ka musu arzikin sauƙi ta. Allah ka sa su adalci ko Allah ka sa musu da'a. Mutanen kirki cikin Allah ka taimake su. Waɗanda ba su kirki kuma Allah ka shirye su. Allah ka hada su da abin da zai amfani su a jama'a. Don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙon ka ƴan uwanmu da ba su da lafiya duk inda suke Allah ka ba su lafiya. Musamman ɗan uwanmu masoyinmu wanda ke shi ne ciyaman ne na kuma wannan masallacin, Alhaji saboda iyalinsa ba su da lafiya. Allah duk inda suke Allah ka ba su lafiya. Duk inda suke Allah ka riske su rahamarka, ka ba su lafiya. Allah ka sa su dawo gida salimai galibai. Don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah duk sauran ƴan uwa da ba su lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya kuma Allah ka ƙara muna, ƙara ƙara muna, ka ƙara muna. Don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙon ka ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi Allah ka shirya mu su. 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 Allah ka haɗa mu da kanmu, ka shirya su, ka ba su zama lafiya, ka sa mu gama lafiya da mu su. Allah muna roƙon ka masu neman ilimi na addini da na zama cikin Allah ka ba su. Allah ka buɗa musu ka ba su. Allah ka ba su basira. Allah ka ƙara buɗa musu zuwa kuma manzon Allah. Masu neman alƙur'ani da ilimi cikin su kuma Allah ka buɗa musu. Allah ka ba su alƙur'ani, ka ba su ilimi. Mu duka ka ba mu zuwa farkon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah wannan aiki na alheri da ake yi wannan wurin, wanda suka taimaka mana gare shi ko da da share wuri na, Ubangiji Allah muna roƙon Allah ka taimake su. Duk wanda ya sa hannu cikin taimako ga wannan aiki na alheri, Ubangiji Allah ka biya shi. Allah ka biya shi. Allah ka biya mai bukatun sa na duniya, ka biya mai bukatun sa na lahira. Duk abin da a kore wanda ka taimako mu ga wannan aiki, Ubangiji Allah ka cika mu. Duk abin da a kore Allah ka cika mu. Duk abin da ke tsoro Allah ka tsare su gare shi. Don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman wannan ɗan uwa na mu masoyi, kullum ana tare da shi cikin wagari ma, Ubangiji Allah ka saka mai da rai. Allah ka taimake shi. Allah ka ba mishi asiri. Allah ka tsare mai mulkinsa. Allah ka tsare mai addininsa. Allah ka tsare mai mutuncinsa. Allah ka tsare mai iyalinsa. Allah ka tsare mai dukiyarsa. Allah ka tsare mai kaddarorinsa. Ubangiji Allah ka mai magani a tsare mai addu'a ka wasu magani. Allah duk abin da ka kawo mai hankali, Allah ka mai magani. Allah duk abin da ka mai illa da matsala Allah ka mai magani. Allah ka mai magani sai ya kuma munafukai. Allah ka mai magani sai ya kuma abokan shawara. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka ka biya bukatun mu zahiran wa batinan. Ka biya bukatun ƴan uwanmu, ka biya bukatun masoyanmu. Bayan ka masu roƙon mu musu addu'a da duk inda suke, Allah ka biya bukatun mu da bukatun mu da mu da su alheri, Allah ka biya mu da gaba ɗaya. Da sharri kuwa Allah ka juya su kamar shi su alheri ka biya muna. Don albarka alqur'ani, don albarka sabbata alqur'ani, don albarka wanda su kama alqur'ani, don albarka bayan ka mutanen kirki waɗanda na kan dubai sai suka ci wanda, don albarka Bismillahir rahmanir rahim. Huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi, salatu da'imatan bi dawami wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah muna roƙon wannan malami na da ke yi wa tafsiri dalla dalla alal basirati wal hikmah. Allah ka sa mu da alheri. Allah ka daɗa shi. Allah ka daɗa shi. Allah ka raya gidansa. Allah cikin ƴaƴansa Allah.